Wannan yammaci na Alhamis, wanda yake 18 ga watan Ramadan na shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan 3, 2024 miladiya in saha zalik. A har yanzu muna farko-farkon tafsirinmu na Suratul Baqara ƙarƙashin wannan littafi mai albarka na tafsir sayo tafsir Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, wanda malam jiya ya kare mana magana akan bayanin halaye na kafirai, wanda ayoyi biyu suka yi magana na farko-farkon Suratul Baqara, wanda ya shiga cikin bayani akan ainihin munafikai da miyagun halayensu, domin gada cutar wasu ga musulmi ta yawa, gada cutar wasu ga musulmi ta yawaita. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Allah ya ce wa idza qila lahum, idan an ce wa munafikai aminu kama amana nas, wa idza qila lahum la tufsidu fil ard, idan an ce musu kada ku riƙa banna a bayan ƙasa, qalu, ce inna ma nahnu muslihun, mu ai masu gyara muke, ba mabannata muke, masu gyara ne. Ala innahum, Allah ya ce ala, ku saurara, innahum humul mufsidun, hakika su ne mabannata na hakika, walakin la yash'urun, amma ba san da haka sai jahilcin su ya kai matsayin su miyagun ɗiya ne kuma mabannata ne, amma tsabar jahilcin su murakkab ya hana masu gane su ba mutanen kirki ba ne. Kusan akwai jahilci kala kala biyu. Akwai jahilci na mutum jahili ne ya yadda jahili ne, ya san bai sani ba, ya yadda bai sani ba. Akwai wani jahili wanda jahilin da shi bai duba jahili ba ne, jahili murakkab kenan, bai sani ba kuma bai yadda shi bai sani ba. Kun ga ba magana ma ya nemi ilimin da zai sani din wanda zai amfane shi. Na'am, na'am.
قال المصنف
Ala innahum humul mufsidun. Allah ya ce kusura da kyau, su ne mabannata, su ne mabannata. Na'am.
ولكن لا يشعرون.
Walakin la yash'urun, amma ba san da haka ba. Na'am.
قال المصنف رحمه الله: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون، أي هم المنافقون.
Cewa idan an ci masu la tufsidu fil ard, kada ku riƙa banna a bayan ƙasa ta hanyar sabon Allah, ta hanyar sabon Allah da kuma kafirci da yin abubuwan da Allah ya hana ku, sai ce inna ma nahnu muslihun, cewa mu masu gyara muke, mu masu gyara ne, mu mutanen kirki ne. Yace humul munafiqun, su ne munafikai, halin su kenan a ko ina kuma a kowane lokaci. Na'am.
أما لا تفسدوا في الأرض، الفساد هو الكفر والعمل بالمعصية.
Cewa magana cewa la tufsidu fil ard, kada ku banna bayan ƙasa, abin da a fasadi ko banna shine huwa al-kufr, shine kafirci, wal amal bil ma'siya, da kuma sabon Allah. Na'am.
وقيل
Mana ƙasa tana gyaruwa da yi ma Allah da'a, da kiyaye dokokin Allah, da aikata abin da ya umarni. Ƙasa na lalacewa sanadiyar kafirci da sabon Allah, kafirci da sabon Allah. Sai ka ga ƙasa ta lalace, zaman lafiya yayi ƙaura, albarka ta noma ta rage, ruwan sama ya rage, abubuwa ga san dole alkhairi zai ga rage. Sanadiyar mi? Sanadiyar sabon Allah da ake a bayan ƙasa da kuma kafirci. Allah ya tsare mu. Na'am.
وقيل وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض، يعني لا تعصوا في الأرض.
Cewa in an ce musu la tufsidu fil ard, kada ku yi banna bayan ƙasa, ai la ta'asu fil ard, kada ku riƙa sabo a bayan ƙasa. Na'am.
وكان فسادهم ذلك معصية الله.
Wannan sabon da wannan banna da ake cewa suna yi a bayan ƙasa ce mi? Ma'siyatullah, sa'a ma Allah.
لأنه من عصى الله في الأرض أو أمر بمعصيته فقد أفسد في الأرض.
Cewa duk wanda ya sa ma Allah bayan ƙasa ko yayi umarni da sa ma Allah, to yayi banna bayan ƙasa, ya ɓata ƙasa, ya lalata ta.
لأن إصلاح الأرض والسماء بالطاعة.
Domin gyaran ƙasa da gyaruwar sama da yi ma Allah biyayya ne, da yi ma Allah biyayya ne. Ita sama abin da suka yi bata ta sai da mala'iku su ne mazaunan sama. Mala'iku ne Allah ya sa suke zaune a sama masu bauta ma Allah, wanda ba su yankewa dare da rana suna ma Allah tasbihi, suna bauta Allah subhanahu wataala. Kuma da masu Allah ya halice su sa ma Allah, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da Allah ya umarce su, ba sa ma Allah. Dan haka ta sama raye take lafiya lau. Ƙasa dai adda matsala, ita da adda mu da mu da aljannu. Akwai na ƙware cikin mu, akwai kuma mutanen banza cikin mutane da kuma cikin aljannu. Kuma ƙasa na lalacewa ne ta tabarbare ta kowane ɓangare sanadiyar sabon Allah da kafirci. Na'am.
قال ابن جرير رحمه الله: فأهل النفاق مفسدون في الأرض بمعصيتهم فيها ربهم.
Ibn Jarir, Allah ya ƙara Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa ƙasa tana lalacewa ne ta hanyar ɓanna a bayan ƙasa da sabon Allah a kanta, da sabon Allah a kanta.
وركوبهم فيما نهاهم عن ركوبه.
Da kuma rukubihim, hawansu, fi mana hawan rukubihim, wanda abin da Allah ya hana su, ma'ana sa'a wa dokokin Allah, yin abin da aka hana su shine ma'ana.
وتضييعهم فرائضهم.
Da kuma rashin kiyaye farillan da Allah ya ɗora musu na sallah, azumi, zakka da abin da ya kama da wannan. Tadayyi al-fara'id, lokaci na ibada ka san wajibi ne kanka ki, shine.
وشكهم في دين الذي لا يقبل من أحد عمل إلا بالتصديق.
Wa shakkin fi dini, da kuma shakkunsa cikin addini wanda la yuqbalu min ahadin
أحد عمل إلا بالتصديق.
La yuqbalu min ahadin amalin illa tasdiqi. Wanda shakkun da suke na addini, wanda addinin da ba a karɓar wani abu ga wani sai shi, ma'ana addinin da Allah ya kawo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi, sun ƙi yin imani da shi imanin da ya dace, suna yi cikin kokonto na raba kafa nan da can. Na'am.
والإيقان بحقيقته.
Da kuma su yi imani na hakika, su tabbatar da cewa addinin daga Allah ne, su tabbatar da cewa addinin daga Allah ne.
وكذبهم المؤمنين بدعواهم غير ما هم عليه.
Da ƙarya da suka yi mu'minai cewa su suna tare da su, alhali ƙarya suke yi, a bayyana kawai suke mu'minai, a ɓoye kafirai ne su.
مقيمون من الشك والريب.
Wanda mahum alaihi muqimin, abin da suke kan shi min ash-shakki war raib, na kokonto game da sha'anin musulunci.
ومطارقتهم على التكذيب بالله وكتبه ورسله على أولياء الله.
Da kuma haɗin gwiwar da suke yi tare da kafirai. Abubuwan sun haɗa balawa gaba ɗaya ne. Nan sun ce musulmi, sun ce muminai su masu imani ne, a ɓoye ƙarya suke yi. Ɗayan ɓangaren sun jojen kafirai sun ce muna tare da ku 100%, duk abin da muna yi can nal'abu alaihim, muna masu wasa da hankali ne kawai, amma tare muke 100%, kar ku samu damuwa, duk abin da asirin za mu ɗauko muku don yadda ba za su iya gaba muku ko da yaƙi za ku samu nasara kansu. Nan kuma sun ce muminai muna tare da ku saboda ya an samu ganima a 'yan musu, ba a zuwa yaƙe su, ana ganin su musulmi ne a hili, amma a ɓoye kafirai ne. Na'am.
إذا وجدوا إلى ذلك سبيلا.
Cewa suna haɗa gwiwa da kafirai don cutar da musulmi ko ta yaushe suka samu damar yin haka.
وذلك إفساد المنافقين في الأرض.
Ta ce wannan shine bannan munafikai a bayan ƙasa, bannan munafikai a bayan ƙasa. Na'am.
وهم يحسبون أنهم بفعلهم ذلك مصلحون فيها.
A haka suna riya cewa duk wannan bala'in da suke yi wai su masu gyara ne, su masu gyara ne bayan ƙasa.
وهذا الذي قاله الحسن رحمه الله.
Cewa wannan abin da ya faɗa magana ce kyakkyawa, Allah ya ji kanshi. Waye ya faɗi wannan? Fassara Ibn bin Jarir ce rahimahullah. Na'am.
فإن من الفساد في الأرض اتخاذ المؤمنين الكافرين أولياء.
Yace kuma daga cikin babban banna a bayan ƙasa shine mu'mine su riki munafikai masoyansu. Ma'ana ka rudu da zahirin shi, ka ɗauke shi masoyi 100%, a ƙarshe macuci ne kuma azzalimi ne, maƙe musulunci ne, sai ya maka illar da baka tsammani, sai maka illar da baka tsammani. Na'am.
كما قال تعالى: والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Kamar yadda Allah ya ce wallazina kafaru, kafirai, ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su masoyan sashe ne, haɗe suke, ko da haka sun faraka a wannan a fili, haɗe suke, kansu haɗe yake, gorin su su karya musulunci da musulmi, su cutar da musulunci da musulmi, shine gorin su. Na'am.
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Kamar yayin la tafa'alu, ko musulmi muku haɗa kanku ba, ko ka zama abu ɗaya ba, ko ka zama masu bauta ma Allah shi kadai, masu riƙe da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda musulmi ya zo kun zama hannu ɗaya, in ba ku yi haka ba, ta kun fitnatin fil ard, zai zama an samu fitina bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma ɓanna mai girma. A lokacin da aka ce musulmi sun rarraba, kafirai sun haɗa kansu, to dole a samu matsala. Su wahal da ku ta kowane ɓangare, ku kuma ba abin da yake attaka ba, ko kare kan kuma sai zama wahala, balle ku ɗauki mataki na hujumi. Ta yaya za a haɗa kai? Ta tsayawa ga bauta ma Allah shi kadai, ba wani jaye-jaye, ba shehi, ba wani waye. Ka zo abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke kan shi ka riƙe, shi ne Allah ya aiko ya zama shi ne jagoran mu gaba ɗai zuwa aljanna. Duk wani abin da ya saba mai, kowa ya zo da shi, ka aje shi gefe, ka riƙe musulunci, shi ne hakikanin gaskiya. Wannan shi zai kawo haɗin kai. Amma in ka ce ni ina da wannan shehi na, wannan na shehin shi, kowa ya rabe da shehin shi, ka ba abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ka san kama kan kawo ta, kama kan kawo ta, kuma baka nemi samun ƙarfin musulunci ba. Musulunci na haɗuwa ne a samu ƙarfin addinin musulunci, a samu haɗin kai ta hanyar bin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata na ƙwarai. Na'am.
فقطع الله الموالاة بين المؤمنين والكافرين.
Yace Allah ya yanke soyayya da jibinta juna tsakanin kafirai da musulmi. Tsakanin kafirai da musulmi Allah ya yanke jibinta juna da kuma soyayya tsakaninsu. Me ake nufi da wannan? Matsayin ga musulmi haramun ne ka ji kana son kafiri so na haƙiƙa har zuci, ko da dan uwanka ne jini, inda kafiri ne haramun ne. Amma kuma wannan bai baka dama ka cuce shi ba, bai baka dama ka cuce shi wajen mu'amala ba, ko kuna aiki tare ka danne mai haƙƙi ko wani abu, Allah bai yarda wannan ba. Kada ka cuce shi ko ƙwarar zaira, amma kuma kada ka sa mai, kada ka kana son soyayya ta haƙiƙa ta zuci kai da yake son mumini, haramu ne kai haka, laifi ne. Kun ga nan an samu matsala. Musulmi da dama wanda suke son yan ƙwallon nan kafirai, kun ga akwai matsala babba. Za ka samu ɗan musulmi wani duk kulab-kulab na ƙwallon duniya, musamman na Turai, ba wanda bai sani ba. Wani da ke gaya ce akwai ma wanda kowane ya san 'yan wasa nawa gare su, ba wannan bai ce wani ya kai matsayin da kowane ɗan wasa ya san inda ke tsaya, me yake bugawa a wurin. Amma yan ka tambaye shi ‘ya'yan Annabi alaihi salatu wassalam guda bakwai bai kawo masu. Kun ga akwai matsala, kana musulmi. Sannan zaka ji wani na son su so na masifar da in an taɓa su zai ji kawai an taɓa wani ɗan gidansu ko wani baban shi ko wani kakan shi. Wannan bala'i ne. Don haka yana daga cikin yaudarar shi da mutum ya gyara wallahi kan ya je lahira. Wannan ba ƙaramin hitina bace. Allah ya hana musulmi ya jibinci kafirai da soyayya ta zuci, amma ba hana kai mu'amala da su ba. Sannan kuma ba ce ka cuce su don suna kafirai. Kowa ka cuta sai Allah ya isan mai, sai in ya yahi ma. Na'am.
كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ko ya ku wanda kuka yi imani, la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin, kada ku sake ku riki kafirai masoya kuma da bayan mu'mini, ma'ana ku mu'minai ku riƙe kafirai matsayin masoyanku, ko kuma kana son mu'mini kana son kafirai, shi ma bai yi ba, shi ma bai yi ba. Kana son mu'mini so na hakika na addini, kafiri kana mu'amala da shi gwargwado, amma ba soyayya ta zuciya irin waccan da ga mu'mini. In ku ba haka yi ba, to Allah ya sani kuma yana ganin ka, ba abin da ke boyuwa ga Allah. Allah ya sa abin a cikin zuciya tun kafin an Zuciyar ta kyasa za ta faɗi abin Allah ya sani, kuma shi zai mu kowa hisabi. Don haka laifi ne mumini ya je yana da soyayya ta haƙiƙa ta zuciya kan kafiri. Wannan soyayyar mumini an ka ce kai ita dan uwanka, wannan soyayyar mumini aka ce kai ita dan uwanka, dan uwanka ba kafiri ba. Amma kuma ba baka damar don an shiga da kaso kafiri ba a zuciya ka cutar da shi ko ka tauye mai haƙƙin shi ba. Ka ba kowa haƙƙin shi, ka ba kowa haƙƙin shi. Na'am.
أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Allah ya ce aturidun, shin kuna son ne an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, ku tsora ma kanku wani dalili ga Allah, ma'ana Allah ya muku kamun da za ku shiga wani yanayi akan ku kun ka jawo da wannan laifi ne. Ma'ana kuna son ku ba Allah dama ya muku wani mugun kamun da za ku fi wahala a duniya ne. Allah na mana gargaɗi ne, kada mu yi haka. In mun yi haka zai iya zama sanadiyar Allah ya jarrabe mu da wasu awabi masu nauyi. Na'am.
ثم قال تعالى: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Sannan Allah ce innal munafiqin, lalle hakika munafikai, fi darkil asfali minan nar, suna cikin rufi mafi tsananin bala'i a cikin jahannama, mafi kaskanci da wahala a cikin wuta. Walan tajid lahum nasira. Allah ce har abada ba za ka samu mai kare su ko taimakon su a cikin wannan halin da suke ciki ba. Larabci na da wasu abubuwa, akwai abubuwa na korewa. Abu na ƙarshe na korewa shine lan. In ka sa lan, in ka ce ma zahaba fulan, ma zahaba fulan, wani bai tafi ba. La zahaba, lam ya zahab, bai tafi ba. Lan ya zahaba, bai tafi kuma ba ya tafi har abada. To wannan kalmar talan in ka kasa ta ga wuri an kulle ƙofa ne. Shine Allah ya ce walan tajida lahum nasira, har abada munafikai ba za ka samu wani mai agaza musu a cikin jahannama nan. An gama da harkar su, an kulle harkar su, ba wani mai taimakon su. Allah ya mana tsari. Na'am.
والمنافق لما كان ظاهر الإيمان اشتبه أمره على المؤمنين.
Yace munafiki kasancewar al'amarin shi zahiruhu iman, a bayyane imani zai nuna ma shi musulmi ne, shi mutumin kirki ne, amma ɓoye kafirci ne. Shine ce ishtabaha amruhu alal mu'minin, sai zan cewa al'amarin shi yana rikitarwa ga yawa daga yana rikitar da yawa daga cikin mu'minai, sai ka rasa gane shi wane ne. Tunda in ba nan Allah ya gaya mace ga halin su ba, sai ka ɗauki mai imani ne a ta harka da shi haka nan. Na'am.
فكان الفساد من جهة المنافق حاصل.
Yace kasancewar al'amarin shi yana da rikitarwa, kana al-fasad min jihati al-munafiq hasil. Yace bannar da ake tsoron ta faru ga addini da musulmi ta ɓangaren munafiki tana iya faruwa in ba an kare ba, tana iya faruwa in ba an kare. Sai da dai yana da rikitarwa, shi bai to hile zama kafiri ba aka huta, shi ko bai zama musulmin kirki ba aka huta. Na'am.
لأنه هو الذي غر المؤمنين بقوله الذي لا حقيقة له.
Domin shi ne huwa allazi gara almu'minin bi qawlihi alladhi la haqiqata lahu, shi ya rudar da musulmi, ya rudar da mu'minai da maganar da ya faɗa cewa ya imani wanda ba gaskiya ba ne, wanda ba gaskiya ba ne. Na'am.
ووالى الكافرين على المؤمنين.
Wa walal kafirin ala almu'minin, sannan ya sanya soyayya shiga kafirai ya ban mu'minai. A zahiri ne tare da mu'minai, amma a baɗin ya tare da kafirai, don shi ma kafirin ne, don shi ma kafirin ne. Na'am.
ولو أنه استمر على الحالة الأولى لكان شره أخف.
Shi walau annahu istamara ala halati al-ula la kana sharhu akhaf, da ya zama kafirin kai tsaye bai yi ƙarya musuluncin ba, da al'amarin shi ya sauƙi. An san kahiri ne, kahiri ne, kai tafiya da shi a gaban ɗan kahiri baya maka wata dubara tara ta ne, ba wani magana wani ɓoye-ɓoye. Ka san kahiri ne ba musulmi ba ne, balle ka ce ka tausaya mai ga wani abu. In yaƙi ya zo a yaƙi, wanda da rabon zuwa ya tahi, ka san kahiri ne. Ya ce da haka ya tsaya ga hannun harko da ya yi sauƙi. Na'am.
ولو أخلص العمل لله وتقارب قوله وعمله لأفلح وأنجح.
Kuma da ya tsalkake ayyukan shi domin Allah, ya mai da komai, ya yi aiki domin Allah, ya zama musulmi na gaskiya, ya zama mai imani na hakika, ya yi aiki kyakkyawa, ya bi Allah, ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya tsira kuma ya samu babban rabo. Na'am.
ولهذا قال الله تعالى: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Don haka Allah ya ce idan an ce su kada ku yi ɓanna bayan ƙasa, Sai su ce inna ma nahnu muslihun, mu masu gyara muke, mu mutanen kirki ne. Na'am.
أي نريد أن نداري الفريقين من المؤمنين والكافرين.
Me suke cewa? Nuridu an nadariyal fariqain. Abinda an madara, kai ta bai mutum da halin shi, kai ta mu'amala da shi a sama sama don gada ka samu matsala da shi, ko da ka san yana da matsala misali, ko kuma kai kana da matsala sai ka taɓo ta, irin za ka tafiya kana amfani da shi, kana samun wasu ababen da kake buri wanda kai tare da ke da shi ba ta Allah ba ce, ta maslaha ce, ta maslaha ce. Amma kana bibiyar shi ne, kana ɓoye wasu miyagun halayenka kada ya bayyana ya watsar da kai, don ɗaya ka samu wannan romo, wannan maslahar taka. Shi ita ce mudara. Suka ce suna son su yi wannan ne su yi ma muminai haka, su yi kafirai haka. Wajen muminai in sun yi haka, maslaha shine ba za a ɗauke su matsayin kafirai ba, ba za a yaƙe su ba, a kashe su ko a kawo matan su zama bayi ba. In an samu ganima za a zo a ɗanyen masu matsayin su ma masu imani ne a bayyane. Wajen kafirai kuma, lokacin da kafirai suka samu nasara kan muminai, suna tare da kafirai, su ba a kama su. Kun ga shine suke nufi madarat kenan. Na'am.
ونختلع مع هؤلاء وهؤلاء.
Cewa mu gyara ta tsakanin wa'annan da wannan, mun raba kafa. Allah ya sauke.
يقول الله تعالى: ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Allah ya ce ala, ku saurara ki, innahum, haqiqa su munafiqan nan, humul mufsidun, su ne mabannata, walakin la yash'urun, amma ba san da haka sai da jahilcin su na halaka. Na'am.
يقول: ألا إن هذا الذي يعتمدونه ويزعمون أنه إصلاح هو عين الفساد.
Allah ya ce ku saurara kyau, abinda suke faɗa, suke faɗin nan suna riyawa cewa wai gyara ne suke bayan ƙasa, shine haƙiƙanin ɓanna a bayan ƙasa, shine haƙiƙanin ɓanna a bayan ƙasa na kafirci da kuma sabon Allah subhanahu wataala. Na'am.
ولكن من جهلهم لا يشعرون بكونه فسادا.
Amma saboda tsananin jahilcin su murakkab, ba su ma iya gane cewa ainihin a ɓanna ce. Na'am.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas, idan an ce su ku yi imani kamar yadda sahabban Annabi alaihi salatu wasallam suka yi imani, imani na ƙwarai, ku zama mutanen kirki. Qalu, sai ce anu'min, mu za mu yi da mu imani kamar amana sufaha, kamar yadda wawaye suka yi imani. La'natullahi alaihim. Sahabban manzo Allah suna da mutanen kirki suka ɗauka matsayin wanda ba su gane ba, masu sauran miƙa wuya, suka kira su da sunan. Ala innahum humus sufaha, Allah ya ce ku saurara da kyau, su ne wawaye la'anannu kaskantattu. Na'am, walakin la ya'lamun, amma ba san da haka ba, ba za su gane ba, ba su sani ba, suna cikin bata. Allah ya hana su gane sai lokacin da gane ba ta da amfani, su mutu akan kaskanci da kafirci da munafici. Allah ya tsare mu. Na'am.
يقول الله تبارك وتعالى: وإذا قيل للمنافقين آمنوا كما آمن الناس، أي كإيمان الناس بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت.
Shine Allah madaukakin sarki na cewa lokacin an ce masu ku yi imani kamar yadda sauran mutane suka yi imani, sahabban Annabi alaihi salatu wassalam.
أي كإيمان الناس بالله.
Ai ka imanin nasu billahi, kamar yadda imanin sahabbai suka yi imani da Allah da mala'ikun Allah da manzan da littafan da Allah ya saukar da manzanin da ya aiko, ku yi imani mai kyau irin haka.
وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت.
Ku yi imani da tashin kiyama.
والجنة والنار.
Ku yi imani da wuta da aljanna.
وغير ذلك.
Da wani wannan na abubuwan da Allah ya wajauta mu'mini su imani da shi.
مما أخبر المخبرين به وعنه.
Daga cikin abin da Allah ya ba ya gaya mu'minai game da shi na abin da ya shafi abubuwa na ɓoye, hatta sawa'an al'ummin da suka gabata da manzannin da Allah ya aiko wanda bamu gansu ba, amma Allah ya mana bayani ya aiko su, A cikin Qur'ani mai girma, duka dole ne ka yi imani da su. Na'am.
وأطيعوا الله ورسوله في امتثال الأوامر.
Wa ati'u Allah wa rasulahu, sannan ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
في امتثال الأوامر.
Fi imtithal al-awamir, ta hanyar aikata abin da aka umarni ku aikata, ta hanyar aikata abin da aka umarce ku aikata.
وترك الزواجر.
Wa tarkin zawajir, da barin abin da aka hana ku, az-zawajir al-manhiyat, abin da aka hana ku. Na'am.
قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Sai su ce anu'min, shin mu za mu yi imani kamar amana sufaha, kamar yadda wawaye suka yi imani?
يعنون لعنهم الله أصحاب رسول الله صلى الله عليه
Malam ya ce suna nufin sabon manzo Allah sun ce la'anahum Allah, Allah tsine musu albarka. Na'am.
يقولون أنصير نحن وهؤلاء بمنزلة واحدة.
Cewa za mu zama da mu da wayancan duka ɗaya, mai imani ko da suka yi imani.
وعلى طريقة واحدة وهم سفهاء.
Cewa mu zama hanya ɗaya, kuma su ga su muna ɗauka su kawai ba su gane ba, ba su kansu bai waye ba.
والسفهاء جمع سفيه.
Abin da su faha jam'i na wawaye, jam'i na wawa. Na'am.
والسفيه هو جاهل ضعيف الرأي.
Huwa
هو الجاهل.
Abin da asafi shine mutumin da ke bai da ilimi, wa wani mai jahilci, sannan da'ifin ra'ayi, wanda bai da fahimta abubuwa da sauri, ko dai san me yake nufi wawanci da Hausa, mutumin da bai ko yana lura wajen kwakwalwar shi bata waye sosai ba, bai gane abubuwa sosai, ko dan yaranci ko kuma dan wani yanayi. Na'am.
القليل المعرفة.
Wanda bai san abubuwa da yawa ba, yani bai gane abubuwa haka.
بمواقع المصالح.
Wanda bai gane abin da maslaha shi da abin da mafsada, bai gane me ka amfanin shi, me abin da amfani wurin shi. Na'am.
ولهذا سمى الله النساء والصبيان سفهاء في قوله تعالى.
Na'am.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم.
Shi yasa a suratul nisa da Allah ya magana akan kula da dukiyar masu gado, Allah ya kira mata da ƙananan yare da wannan sunan. Me ake nufi da wannan? Suna cikin yanayin da ba su gane, ba su san matsayin mahimmancin da ko yanayin da za su iya kiyaye dukiyarsu gar ta salwanta ba. Matsayin yaro na ƙarami ko mace da bata mallaki hankalinta 100% ba, in an saka masu dukiya suna bata cikin lokaci su koma tsugunna bayan sun girma. Shi yasa Allah ya kira su da sunan cewa la tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, ko cewa kada ku ba wawaye dukiyarsu da Allah ya sa ku kula musu da sai sun hankali ya zo musu, kada ku ba su kashe, kada ku ba su kashe. Na'am.
قال عامة علماء التفسير هم النساء والصبيان.
Cewa da yawa daga cikin mafi yawan malaman tafsiri sun akan cewa humun nisa wasibyan. Abin da ake yi wannan ayar tana magana ne akan mata da kuma ƙananan yara, mata da ƙananan yara. Na'am.
وقد تولى الله سبحانه.
Amma wannan gada mutum ya ji wannan ya ɗauki cewa mace korawa bace yana da ƙanne manya da kuma wasu yayu, dan babansa ya rasu ya kawo dukiya ya haye, ya ce mata ne su ha'u ne. A cikin mata yanzu akwai wanda ta karanci kasuwanci fiye da sauran mazaje da dama, tana iya sarrafa dukiyoyi masu nauyi fiye da abin da ake nufi. Macen da bata kai matsayin da ta fahimci inda an kamar da gawa ba, da kuma yaran da ba su yi hankali ba, wanda suka san menene maslaha, menene mafsada. Me yasa Allah ya ce idan kuka gane sun shirya, hankali ya zo masu, ku ba su dukiyoyinsu, kuma ku kawo shaida, ku kawo shaida akwai haƙƙin wane da wane da wane a wajena, ku zama shaida Allah ya kaddara wanan nan da wane ko su wane hankali ya zo masu, ga dukiyarsu ta kuma hannunsu, Allah ya sa musu albarka, ku zama shaida, Allah ya ba mu kariya, Allah ya ba mu lada, shikenan. Amma yanzu magana ma a zama shaida, Allah dai sauƙi. Da yawa yanzu ido na idon ka cin kuɗin ake, ido na idon ka cin kuɗin ake. Akwai wanda har in ya ga cewa dan uwan shi ya rasu ko wani nashi kuma ya ba kaya ƙasa, akwai kankanan yara, to kowa ƙoƙarin yake yara su zo hannun shi don ɗaya haraka kayan. Mafi yawa muradin su yara su zo hannunsu don kayan zo hannunsu halakar da su. Allah ya sauke.
وقد تولى الله سبحانه.
Akwai wani abu da wata kisa da wani malami ya baki da wasu sun saurare ta. Abokai ne, abokai mutane biyu ne abokan juna.
Masu kuɗi ne dukansu, ɗaya Allah mai rasuwa. Da mai rasuwa, kun ga dole akwai maganar bayan an rufe shi a zuwa bincika wa ka biye shi, wa yake biya. Cikin wa ka biye shi, wa yake biyan nan, kun ga dama mutane na kusa ake samu, yan uwan shi da abokan shi mafi zama kusa da shi. Wannan abokin nashi yana cikin wannan aka kawo. Aka ce to ga abin da ke faruwa tun daga wannan Allah ma wannan rasuwa, yanzu abin da wannan bayan an kawo da shi, abin da zai biyo baya shine binciken nawa wa ka biye shi, wa yake biya. Shi yana cikin delegate ɗin da aka sa a lajanar da aka kafa. Saboda rashin imani na ɗan adam, ya je ya haɗa kai da wata mata, ya je haɗa kai da wata mata akan cewa ta zo ta ce tana biyar shi wannan abokin nashi da rasu maƙudan kuɗi masu nauyi, zai yi mata tsaye a biya, in an biya ta zo ta same shi gida. Kuma haka aka yi, aka biya kuɗin kuma masu nauyi, kuma ƙarya ce shi ya sata, aka kawo kuɗin, ya ebi wani abu ya bata cikin kuɗin. Duk da rashin imanin ta, ta yi shi ɗan sauƙi-sauƙin imani. Ga da malamai yake ba gayyayin ban naman ta kusan kwana 3 ba ta bacci, tana tunanin zai ta har zaluncin ta kai a riƙa haɗa kai da ita na zuwa tana mamata sharri don ta ci abinsu, don ta ci abin gado. Ta dawo ne ta ce kai ita wa abin nan yana mata kaikai, a mai da kuɗin nan. Ta ce a'a, a mai da kuɗi a ina, ina ruwanki, in ba ke wannan ki kawo sauran. A ƙarshe dai ya nuna bai amince ba, ta koma. Wannan abin da faruwar shi da mutuwar shi sati ɗaya, in ba na manta ba, sati ɗaya shi ma ya je lahirat. Ita mata take faɗi bayan abu ya faru sati ɗaya. Ku diba wannan rayuwar. Isa mun yi nisa game da zalunci, Allah dai mun tsari. Ba mu da kirki daga ganin mu nan, ba mu da kirki illa man rahima rabbuk. Allah sa mu ciki. Duk wanda baka yi tsammani sai ga zalunci ya ta inda baka yi tsammani ba. Yanzu har marakon da Allah ya ce mu marayun da aka bari a taimaka masu, a kula da su, duk abin da ya kamata a ba su gwargwadon hali, dan wanda ke da ƙarfi ka taimaka. Kai baka yi ba, wai abun sai ke son kuma ka lankwashe ka canye ta kowace hanya. Kamar kai da mama za ka yi mutuwa su da an ka ɗora ma kai banda kai. Allah ya mana tsari. Na'am.
وقد تولى الله سبحانه جوابهم في ذلك.
Ku riba saboda iko na Allah, duk abin da munafikai suka faɗa akan mu'minai, ba mu'minai ka rama ba, sai Allah ya rama musu. Allah yake ba su amsa, shi yake masu raddi kai tsaye. Na'am.
وقد تولى الله سبحانه جوابه في هذه المواطن كلها.
Cewa qad tawalla Allahu jawabahum fi hadhihi al-mawatin kulliha, cewa Allah ya ɗauki nauyin mai musu darajar duk abin da suka faɗa akan mu'minai a cikin wannan wuraren gaba ɗaya.
جوابه
Na'am.
فأكد وحصر السفاهة فيه.
Fa da Allah ya ƙarfafa wa hasara safahata fihim, sannan ya taƙaita wawanci akan su munafikai, su ne wawaye ba mu'minai ba. Duk wanda ya imani da Allah, imani na gaskiya, yayi aiki kyakkyawa don ya tsira daga azabar Allah, ya shiga cikin rahama madawwamiya, shi an mai hankali, shi yasa abin da yake yi. Wanda ya kasa haka shi an wawa sakare, bai san me yake yi ba. Na'am.
وقال تعالى: ولكن لا يعلمون.
Allah ya ce walakin la ya'lamun, amma ba san da haka sai da harban halaka da jahilci murakkab da suke tare da shi.
يعني ومن تمام جهلهم أنهم لا يعلمون بحالهم في الضلالة والجهل.
Ce min tamami dalalihim, saboda tsaba sun kai ƙarshe ga bata. Min tamami jahalihim ko min tamami jahalihim, saboda kaiwa ƙarshe na jahilcin su, sun kai ƙarshe, su jahilan ne ɗibgaggu, ba su ma su jahilai ba ne, ba su ma yadda su jahilai ba ne. Kaga wanda ya san shi jahili ne ga abu, to akwai yiwuwar ya je ya nemi sanin abu don ya gane. Ta ba wanda jahili ne bai ma yadda shi jahili ne ba, ba ma alama ya je makaranta ko ya gane abu kenan. Na'am.
أنهم لا يعلمون بحالهم في الضلالة والجهل.
Cewa ba san ma halin su ba a cikin bata da kuma jahilcin suke ciki.
وذلك أجرى لهم وأبلغ في العمل.
Na'am.
وذلك أردى لهم وأبلغ في العمل.
Wazalika arzalahum.
نعم، وأبلغ في العمل والبعد عن الهدى.
Wa ajdaru.
نعم، وذلك أردى لهم وأبلغ في العمى والبعد
Wal ablaghu fil ama.
والبعد عن الهدى.
Cewa wannan a basu cikin jahilcin da an murakkab, kana jahili ba kamar yadda kai jahili ne balle ka zo ka gane. Yace yin haka nan arda lahum, shi yayi halakar da su, da inda an ba su dama su gane su jahilai ne, sai su zo ta rana su gyara kenan. To amma a basu cikin jahilcin kuma san su jahilai bane, arda lahum ya yi halakar da su, wa ablagu kuma ya fi kaiwa matuƙa fil ama a wajen ainihin ɗemuwa da makanta. Aha.
وأبلغ في العمى والبعد عن الهدى.
Da kuma nisanta shari'a, mana barin su haka ya yi kulle ƙofar su dawo su zama mutanen kirki, shine ma'ana. Na'am.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Wa idza laqul ladina amanu. Na'am. Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu, idan suka haɗu da mu'minai, qalu amana, ce mu ma mun imani, mu ma tare da ku muke, musulmi muke. Wa idza khalu ila shayatinihim, idan sun koma wajen iyayen gidansu shaydanu, ƴan uwansu mutanen banza, Yahudawa da kuma sauran shugabannin musu a cikin munafici, qalu
قالوا إنا معكم.
Qalu inna ma'akum, sai su ce muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, ainihin izgili muke masu, muna masu wasa da hankali ne, ba da gaske muke yi ba, mu ku annamu. Allah ya tsare mu. Na'am.
الله يستهزئ بهم.
Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana mai masu sakamakon izgilin da suke mashi, da sakamakon izgilin da suke ma addini. Allah yana ba su sakamakon su na ƙara tunkura su cikin bata da halaka da ƙarin da rashin ba su damar dawa su gyara. Na'am.
ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Wa yamudduhum, kuma yana ƙara tura su fi dugu ya a cikin batar su, ya amahun, suna ci gaba da ɗemuwa. Allah ya mana tsari.
يقول تعالى: وإذا لقي هؤلاء
Sai su ce masu ƴan uwan mun imani, mu ma mutanen kirki muke, mu ma musulmi ne ƴan uwanku. Azhar lahum al-iman, sai su bayyana masa imani a bayyane.
والموالاة.
Wal muwala, da soyayya, ba wani abu a cikin zuciyarka da haƙuri na shari game da shi, shine musafa. Na'am.
غرورا منهم للمؤمنين.
Dan ɗaya ruɗa da mu'minai, gurura minhum lil mu'minin, dan ruɗa da mu'minai su ɗauka gaskiya ne.
ونفاقا.
Da kuma munafici da suke kula da shi a zuci.
ومصانعة وتقية.
Wa musana'a, abinda musana'a shine kai abu kaukana wasan kwaikwayo, ma'ana abinda ba da gaske bane, kana mutane wasan kwaikwayo don ɗaya kai wasa da hankalinsu, shine musana'a.
وتقية.
Wataƙiya, ɓoye sharrinka ga wanda yake tare da shi, in ka san cewa in ka bayyana da sharrin zaka kashinka zai bushe, shine Musa, shine taqiya. Ka ɓoye abu wanda sharri ne yake da shi, ka san sharri ne, sai ka ɓoye ga mutum, saboda ka san in ka bayyana yana da ƙarfin da zai sarrafa ka ka wahala. Amma in bai da wannan ƙarfin zaka bayyana sharrin, da haka suke. Amma in ka san mu'mini da ƙarfi, to sai su ɓoye su nuna cewa su na Allah suke, ba mutanen banza bane.
وليشركوهم فيما أصابوا من خير ومغنم.
Abu na gaba, suna yin haka ne don musulmi su ‘yan masu ganima yan an samu wajen yaƙi, don su ‘yan masu ganima yan samu wajen yaƙi. Tun sun ce su musulmi ne, kaga za a ɗauki cewa har yaƙi yana zuwa da sauran lokaci, su koma baya ko su laɓe ko su yi wani abu, amma dai ana tare da su, ana tare da su don ya an samu a ‘yan masu, kuma ba za a zo a yaƙe su a matsayin kafirai suke ba. Na'am.
وإذا خلوا إلى شياطينهم، يعني إذا انصرفوا وذهبوا وخلصوا إلى شياطينهم.
Idan suka dawo zuwa ga shaidanunsu, suka dawo suka baro muminai. Na'am.
يعني رؤساؤهم في الكفر.
Ai shugabanninsu a cikin kafirci, ru'asahum fil kufr, shugabanninsu a cikin kafirci. Na'am.
وإذا خلوا إلى شياطينهم من اليهود الذين يأمرونهم بالتكذيب وخلاف ما جاء به الرسول.
In suka dawo zuwa ga uwayen gidansu, sune Yahudawan da suke umurta su da kada su yi imani da abin da Allah ya aiko manzo Allah sai sama da shi, suna sa suna shakku a cikin addini, suna cewa su yi sabanin abin da Annabi alaihi salatu wasalam yake kashe da sahabban shi. Na'am.
وأصحابهم من المنافقين والمشركين.
Suka dawo zuwa ga wancan Yahudawan wa ashabihim, da kuma abokanansu daga cikin munafikai yan uwansu.
والمشركين.
Da mushrikai.
وقادتهم في الشرك والشر.
Da kuma jagororinsu fi shirki, a wajen shirka da Allah, wa shar, da kuma sharri na sabon Allah. Na'am.
وقوله تعالى: قالوا إنا معكم.
Da Allah ya ce qalu, sai su ce inna ma'akum, muna tare da ku.
أي أنا على مثل ما أنتم عليه.
Ai nahnu ala misli ma antum alai, abinda ke kan shi, abinda kuke kan shi, shi muke kan shi, ma'ana mu ma musulmin ne, mu ma musulmi ne.
إنما نحن مستهزئون.
Suka ce inna ma nahnu mustahzi'un, mu masu izgili muke, iyakan muna masu wasa da hankali ne, nal'abu alaihim. Na'am.
إنما نحن مستهزئ بالقوم ونلعب بهم.
Cewa muna masu wasa da hankali ne domin mu san sirrin su, kuma sun samu su yan muna, kuma sun samu su yan muna. Allah ya tsare.
آخر: إنما نحن مستهزئون ساخرون.
Wannan akhar da yace ishara ce ta mufassirin, wata fassara shine akhar. Na'am.
إنما نحن مستهزئون ساخرون بأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم.
Cewa muna masa izgili ne, muna ainihin wasa da hankalin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, la'anatullahi alaihim. Munafikai ba su da kirki, shi yasa Allah ya musu mummunan sakamako a kiyama da bayan an aika kowa gidan shi. A cikin wuta suna da mummunan sakamakon da yana kafirai tsanani. A kiyama za a yi masu gwala-gwalan da bai taɓa kowa ba, bai taɓa masu gwala, za a yi masu gwala-gwalan da bai taɓa kowa ba, wanda ina ga akwai maganar nan gaba. Tun da duniya sun ce suna tare da muminai, a ranar kiyama Allah zai tada muminai, Allah samu cikin su, zai sanya haske tare da muminai wanda za su tafi su tsallake sirati su je aljanna. Kafirai a munafikai za su zo a guje su ce zaruna naqtabis min nurikum, ku jira mu je tare, duniya tare muke fa, ku jira mu mu je tare. Allah ce fadar ya bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Suna wannan magana sai a sa masu wata katanga, bayan katanga, aha, zahiruhu fihi rahma ko cewa bayan katangar wajen ɓangaren mu'minai rahama ce, daga can cikin wajen ɓangaren munafikai azaba ce, azaba ce. Za a ce ku zo, da sun zo sai a sa wata wannan, sannan hasken ba su da shi, za ka cikin sai ce ya aka yi kuma da muna tare. Sai Allah ce abin da kuka yi a duniya shi ne aka yi muku anan, kun nuna kuna tare da su, ku mu'mine ne a bayyane, amma a hakika ne ƙarya kuke, ku ba mu'mine bane, kafirai ne. Da haka tun yanzu matakin farko kenan, ku gane akwai bambanci tsakanin ku da sahabban Annabi alaihi salatu wassalam da wanda suka yi imani irin yadda suka yi imani, na imani na hakika da kuma aiki, imani na hakika da aiki. Na'am.
وقوله تعالى جوابا لهم ومقابلة على صنيعهم.
Qauluhu ta'ala, fada Allah mulkin sarki da ce jawaban lahum, yani amsa gare su.
ومقابلة على صنيعهم.
Da kuma ba su sakamako akan mummunan aikin da suka yi.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Cewa Allah yastahzi'u bihim, Allah yake ba su sakamakon izgilin da suka yi, izgilin da suka yi, ma'ana kamar an masu sun yi izgili, amma sai izgili ya dawo kansu, dan su ne abin izgili. Wanda duk ba dama yayi imani mai kyau ba, yayi aiki kyakkyawa, ya tsira daga azaba ya shiga aljanna ba, shi aka dammare, shi wawa, shi aka kaskantacce, shi bai sa aiki ne ba. To su aka yi ma wannan suna ganin sun ma sahabbai haka, to wannan abu ya dawo kansu, don sahabbai su ne wayayi, su ne mutanen kirki, su ne suka san abin da suke, wanda suka yi imanin da ya zai sanadiyar tsirarsu daga azaba Allah, suka shiga cikin rahama Allah subhanahu wataala. Na'am.
وقال ابن جرير رحمه الله: أخبر تعالى أنه فاعل بهم ذلك يوم القيامة في قوله تعالى.
Cewa Allah madauki sarki ya bada labarin cewa zai yi haka da munafikai, yadda suka ce za su kai wasa da hankalin mu'minai, haka Allah sai ya walakanta su a ranar kiyama, kamin zuwa wuta sai ya walakanta su a ranar kiyama. Na'am.
في قوله تعالى: يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس.
Radda munafikai maza da mata za su ce masu imani, za su ce mu'minai, duruna naqtabis min nurikum, ku jira mu mu dan bi hasken ku mu wuce. Na'am.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا.
Sai a ce ku diba baya, ku koma baya, ku nemi haske, ku nemi hasken ku.
فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة.
Sai a ainihin sa musu katanga, batinu fihi rahama, a cikin shi akwai ni'ima ga mu'minai, wa zahiru min qibalihi, ɓangaren baya inda munafikin suke bala'i ne ke musu na zahi na musiba da wuta. A duniya ba akwai wannan alamar. Misali, in ka kunna AC, kula, in ka kunna AC, wanda a ciki shi a cikin nema, wanda a wajen AC waje yana ɗauka kira. Ko akwai abubuwa da dama wanda ya an gaya ma a da kayan wannan lokacin, ila hankali zai tunani ya zai faru, sai Allah ya kawo shi alamomin shi a duniya ta yanzu. Da aka yi magana cewa ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid, duk abin da kai rubuce yake, ba abin da zai gudu, ba abin da sai laifin da kai wanda ka tuba Allah sai ya yafe maka. Amma komai tsare yake, magana da kai da komai. In kana shakku yanzu wannan wayat, duk abin da kai, duk abin da ka tura, ko hoto ko bidiyo ko voice, duk abin da kai, in kana amfani da turayya ne, in kana amfani da shabaka na sauran na wannan kamar sana'iyya ko menene, in aka ba da dama a bibiye ka tun lokacin da ka fara aiki da ita, sai an kawo shi, sai an haɗa shi, komai sai an baje maka. Ko ka goge bai goge borinsu, ko ka goge bai goge borinsu. Wanda ka nuna tun duniya ku ga cewa abinda Allah ya faɗa tabbas haka yake, kuma ya ba ɗan adam damar ku kwatanta ku gani don abu ya zama ku waƙi kuna gani tun yanzu. Don haka mu ji tsoron Allah mahalicci, mu ji tsoron Allah mahalicci. Ba nasara a wannan rayuwar irin ka gama lafiya, ka cika da imani, ka fita daga cikin wannan azaba, wannan duniyar ta bala'i mai fitina, mai cike da humumu da gumum, ka koma cikin rayuwar da ba ta yankewa ta har abada cikin ni'ima. Allah ka mana baiwar gamawa lafiya da cika da imani, ka karɓi ayyukanmu, ka shigar da mu aljanna domin rahamanka, ka yafi mana kurakurai, ka sa mu cikin bayanka na ƙwarai, ka sanya ƙarshen magana mu a duniya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, lokaci yayi. Mutane sai ka tashi daga nan rawan.
Wannan yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam, menene hukuncin wanda ake bi salloli har sallar shekara ɗaya? To malam, yaya zai rama? Duk sai ya yi su ko kuma zai yi istighfari daga ranar Allah zai yafe masa?
Kun ji tambaya shi ko? Cewa wanda ake bai sallar shekara ɗaya, shi ya zai rama, ya zai rama duk sai ya yi su, ko kuma zai yi istighfari Allah ya fi mai, ya ɗora daga inda an ka tsaya. Na farko dai, mutum ya bari abin shi sallah yana haka kuskure ne babba, kuma hadari ne mai girma. Amma abin da wannan ke nunawa, baya ya yi sakaci, abubuwa sun lalace, daga baya Allah ya taimake shi ya samu shari'a ya gyara. Wannan tambaya tana nuna haka. Ayyan kan akwai malamai da suka tafi cewa zai ranka sallar shekara ɗaya. Ta yaya zai ranka? In ma ya san shekarun shekara ɗaya ya faɗa, in ya san shekara ɗaya ne zai ranka kullum sai ya yi sallah, da ya zo sallah sai ya yi sallah kwana 5, kullum sai ya yi sallah kwana 5, ma'ana ko ta sallah sai ya yi doublinta. Bayan ya yi ta farilla sai ya ranko har tsawon shekara ɗaya. Wasu suka ce ba zai ranka ba, don Lokacin da aka ce sallar ya wuce, don sallah tana lokaci, kuma da ganga ya bari ya wuce, ba wata lalura ba. Don haka a lokacin wanda ya bar sallah da gangan ba musulmi ba ne, don kusa akwai wannan riwayat, ba musulmi ba ne. Don haka a lokacin da ya mutu da ya yi musai. Amma yanzu da ya dawo ya gyara, yanzu yake musulmi. Don haka can ba ranko kan shi. Abin da ya kan shi ne istighfari da tuba ta gaskiya, ta kada a sake mai tarin haka, ya gyara a hakika, bai ci gaba da dora ga inda ya tsaya, ba sai ya ranka ba. Kuma wannan dalilanta sun fi ƙarfi, dalilanta sun fi ƙarfi. Abin da zai yi istighfari ya kuma ƙara kiyayewa, kada ya sake haka ya sake maimaituwa matuƙa yana raye. Na'am.
Ya ce tambaya ta ta biyu ita ce, malam, an ce duk wanda ya yi missing ɗin sallar Juma'a har sau uku ya fita musulunci, ko da yana yin sallar azahar a madadin Juma'a.
Cewa duk wanda ya bar sallar Juma'a so uku ba tare da lura ba, da lura ta rashin lafiya ko kuma ta tafiya, duk da lurar kusan cewa ta halatta maza barin Juma'a, babu ta cewa ya yi ta musulunci. Wannan hadisai hadisai ne na wa'i, tsoratarwa, tsoratarwa, amma ba ana nan cewa in yi Juma'a uku bai sallar Juma'a ba yana azahar ya zama kafiri ba, matar shi ta saku, in ya mutu yayan shi ba su gadon shi ba, haka ake nufi ba. Wa'id ne na nuna haɗarin abun mai girma wanda yake tare da haka. Sannan akwai hadisan suka nuna cewa wanda ya yi haka nan ɗin za a rubuta zuciyar shi daga cikin layin zukatan munafikai. Kun ga babban illa ce, babban illa ce. Abin da ake yi da wannan shine, duk yadda aka yi, duk abin da aka wajabta ma, to gada ka yadda wannan abin ka kasa yin shi matuƙar kana da dama. Sai abu ya yi ƙarinka, Allah ya san ya yi ƙarinka, sai ka yi amfani da uzurin da Allah ya ba masu uzuri a ɓangaren. Amma matuƙar kana da dama, kada ka yi wasa da shi. Amma dai wannan duka hadisai na tsoratarwa, kuma baya nuna mutum ya haita musulunci. In bayan wanda ke yin haka ana ji mai tsoro, akwai haɗari tare da shi na ya tuba ya gyara, kada ya mutu cikin wannan yanayin a samu mummunan sakamako. Allah ya tsare mu. Na'am. Allah ya mana jagoranci, ya karɓi ayyukanmu, ya sa mu dace da karɓa, ya ci kanmu da rahama shi, ya haɗa mu cikin gidan rahama. Wata rana mu taru aljanna gaba ɗaya, muna tuna zaman da muka yi a duniya tare da yan uwa da abokan arziki gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa.